Sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon littafin mai suna Kukan Zuciya, mallakar Mamin Yusuf. Da fatan za ku biyo mu sannu a hankali don jin mu ɗauke da darussan da ke tattara a cikin wannan labari. Tare da ni Khadija Bashir Daɓai. Safa da Marwa kawai take a ɗakin, gaba ɗaya hankalinta ya ƙi kwanciya. Tunda Prince Amin ya shiga wajen Abi zuciyarta ta gaza nutsuwa, so take ta ji mai za su tattauna. Gaba ɗaya a jiya zuwa yau zuciyarta babu daɗi. Tunda Prince ya dawo daga Canada ta san cewa ta yi bankwana da kwanciyar hankali. Ita kam ta matuƙar tsanar Prince Amin. Ina ma, ina ma, ina ma ita ma tana da 'ya'yan nan, da tabbas sai ta shiga ta fita ta ga Prince bai samu sarautar nan ba. Tabbas a yanzu ma sai ta yi duk abin da za ta yi wajen ganin ta ɓata masa suna ta yadda masarauta za su hana sa sarautar. Ya zama dole na ga bayan ka Amin, ko zan yi yawo tsirara sai na ga bayan ka Amin. Jin ƙarar tafiya ana sakowa daga bene ya sa ta yi saurin komawa kan kujera ta zauna, ta fara tsinkayo muryar dogari na faɗin, gaba salamun baya salamun, a lafiya takawa Prince Amin, amanar mai martaba, taka lafiya jikan sarki Abdulmunaf. Daidai sannan Prince ya gama sakowa nan falon inda Hajiya Jamila ke zaune. Barkanmu da safiya anti, Prince Amin ya faɗa yana daga tsaye nan ƙafar benen. Ɗan taɓe baki Anti Jamila ta yi, kana ta ce, barka dai, sannu da fitowa. Tana gama faɗar haka ko amsa mata bai yi ba, ya sa kai ya fice daga falon. Da sauri dogari ya buɗe masa murfin mota ya shiga yana masa kirari. Sai da suka hau kan titi sosai sannan sarkin mota ya ce, ranka ya daɗe, ina muka dosa? Masarauta, ya faɗa a daƙile yana wani haɗe rai. Har suka ƙarasa gidan sarautar bai ko ƙara magana ba. Danna wayarsa kawai yake hankali kwance yana hakimce a bayan motar. Suna fakin da sauri dogari ya fito daga tasu motar da take takewa ta su Yarima baya. Ya buɗe masa murfin motar ya fito. Kai tsaye sashin Fulani ya nufa, ya sa'a kuwa tana nan fat ɗin nata, bata shiga wajen takawa ba. Zama ya yi kan lallausan kafet ɗin da ke malale cikin ɗakin yana ɗan rusunawa ya ce, barka da hutawa Umma, fatan na same ku lafiya. Numfashi ta sauke zuciyarta falfarin ciki, yau ga ta ga aminin nata kusa da ita tsawon shekaru 10 kenan da ya gudu Kanada ya ƙi dawowa. Lafiya ƙalau ka same mu Wambai, ya gajiyar hanya, baka bari mun gaisa ba, da sassafe ka fita ba sanarwa, sai da na ce wa jakadiya ta kai maka breakfast ta dawo ta sanar min ka fita. Na je wajen Abi ne ranki ya daɗe. In ya koma kafin mu haɗu za a jima, shi ya sa na yi sammako, a yi min afuwa Fulanin mai martaba. An yi maka Wambai, ya ka baro su? Ya Hajiya Jamila, fatan ka baro su lafiya. Lafiya ƙalau, ya faɗa yana bin Juhaina da kallo wacce ta fito yanzu daga bedroom ɗinta. Yaya Amin, barka da safiya, Juhaina ta faɗa da wani irin sauti mai jan hankali. Barka dai Juhaina, ya sukul, da fatan dai kina ƙoƙari sosai. Ina yi sosai. Kyau da kyau, Allah ya taimaka. Ranki ya daɗe, in Allah ya kai mu gobe, zan kai wa abokina Fahad ziyara, mun jima ba mu haɗu ba, fitar safiya zan yi saboda mu isa da wuri. Allah ya kai mu amin, amma dai ka bi jirgi daga garin nan zuwa garin su Fahad akwai tafiya fa, za ku iya shafe yini guda kuna tafe fa. Sarkin mota ya ce na tafi da Yunusa dogari, ya iya tuƙi sosai, cewa za ka yi za ku tashi sama, to Allah ya tsare. Gobe Hidaya na da manyan baƙi, ko da yake na san ka haɗu da Fahad sai yanda hali yayi, ƙila ma ka kwashe kwana 2 a can ba tare da ka leƙa wajen Hidaya ba. Ba za a yi haka ba, insha Allahu, ya faɗa yana miƙewa tsaye. A huta lafiya ummana, zan shiga wajen mai martaba, daga nan zan shiga wajen su momi da mama mu gaisa. Ya faɗi haka yana ɗan risinawa alamar girmamawa. A fito lafiya, Umma ta faɗa tana murmushi. Washe gari sassafe Prince Amin ya ɗauki hanya wurin da suka yi sosai ya sa suka shiga garin bayan sallar la'asar. Gidan su Fahad ba baƙon gida ba ne a gare sa, amma dai a wannan karan ya kasa gano gidan. A shekara 10 da ya baya ƙasar har ya manta gidan. Prince ya jingina a jikin motarsa.
Kyakkyawa ne ajin farko wajen haɗuwa, fari ne tas mai doguwar fuska wacce ke ɗauke da dogon hanci irin wanda ake kira da har baka ɗin nan. Sumar kanshi wacce take baƙa ƙirin ta sha gyara, sai sheƙi take da walwali, ta yi luf-luf kwance a kan nasa. Kallo ɗaya za ka yi masa ka san ya haɗa jinsi da Larabawa. Yana sanye da baƙar shadda 'yar gaske mai sheƙi da walƙiya, hular kansa tangaran wacce ta matuƙar dacewa da shaddar jikinsa. A hankali yake danna tamfatsetsiyar wayar da ke hannunsa, fuskar nan tashi burtuk da ɓacin rai. Ya kusa minti 10 a wajen yana neman layin abokinsa amma ba ta shiga. A karo na ƙarshe ya sake kira, ya yi sa'a wannan karon ta shiga, amma har ta gama ringing ba a yi picking ba. Sake jingina ya yi da jikin motar shi baƙa mai matuƙar kyau da tsada, kamar baya so ya buɗe backseat ya zauna, yana kallon direba ɗinsa cikin zaunanniyar murya ya ce, "Yanzu in muka ɗau hanyar komawa gida sai tsakar dare za mu sauka ko? Har yanzu bai ɗaga wayar ba, na kasa gane gidan." Cike da ladabi direba ɗin ya ce, "Yallaɓai, ka dai sake gwada kiran, ƙila yana wani uzuri ne shi yasa bai ɗaga kiran ba." Yarima Amin bai yi musu ba ya sake kira, sai da kiran ya kusa tsinkewa kana aka ɗaga cike da ɗoki. Amin ya ce, "Hello friend, ya kake?" Daga ɗaya ɓangaren aka amsa da lafiya ƙalau, amma ban gane mai magana ba. "Da gaske ka manta ni? Al'amin Muhammad Bello Fuad." Wani ihu ɗayan ya saki kamar zai fasa wayar ya ce, "Da gaske? Amma na ga kamar lambar Najeriya ka kira ni, yaushe ka shigo ƙasar tamu?" Fuad yana murmushi ya ce, "Na jima, yanzu haka ina cikin unguwarku daidai asibitin nan, amma na kasa gane gidan." "Ok, jira ni, bari na turo a tafi da kai. Ni ina airport na je ɗauko Daddy da Ummi suna dawowa daga Cairo. Bari na yi wa Su'ad waya ta zo ta ƙarasa da kai gida." "Ok, ina jira," ya faɗa tare da kashe wayar yana gyara zamansa a cikin motar. Ina zaune gaban madubi ina tsara kwalliya murnar dawowar Daddy na daga Cairo. Na gama saka kayana kenan ina ɗaura ɗankwali. Na jiyo muryar mami na daga kicin tana faɗa min kira. "Su'ad, kina ina ne?" Da sauri na fito zuwa kicin ɗin inda na tarar da ita tsaye tana saka lemon da ta gama haɗawa a cikin firiza ba tare da ta kalle ni ba ta ce, "Ga wayan ki nan kin bar ta a nan tun ɗazu kira ke shigowa." Wayar na ɗauka tare da karawa a kunne na ina murmushi ganin Uncle Fat ne ke kira. Cike da ƙaraɗi irin nawa na ce, "Ye, su Daddy sun sauka ko? Ke sarkin karaɗi, kar ki kashe min dodon kunne. Ki je nan bakin layin su ƙawarki Amira, akwai abokina da ya zo ya kasa gane gidan, ki kawo sa gida, mu ma ga mu nan tahowa tun ɗazu jirgin nasu ya sauka." "Ok kurum," na ce masa, sannan na kashe wayar na koma ɗakina. Yau garin akwai sanyi sosai, hakan ne ya sa na sa jibgegiyar rigar sanyi na mai tsayi da kauri. Duk tsayina amma rigar sanyin sai da ta kawo min har gwiwa. Na saka baby hijab tare da saka flat shoe na fito zuwa dining inda na hangi mami. "Mami, zan je bakin titi, uncle ya ce yana da baƙo a can, na ƙaraso da shi gida." "Ok, sai kin dawo, kar ki manta da addu'ar fita, in kuma baki gansa ba ki dawo, kar ki daɗe." "To mami," na faɗa ina ficewa daga babban falon zuwa ƙaramin falo. Ko'ina ƙamshi ne kawai ke tashi. Murmushi na yi ina ƙarasa fita daga first falon zuwa compound, sai da na gaida sojoji da ke tsaye bakin gate kana na fito. Steven na tsokana ta ina zani bayan Daddy yana hanya. Dariya kawai na yi masa har ya buɗe min ƙofa na fita. A hankali nake tafiya cikin nutsuwa irin tawa kamar yadda na saba tafiya. Mutane da yawa idan suka ga yadda nake takuna sai su zata yanga nake, ni kuma sam ba haka yake a wajena ba. Tuntuni haka nake tafiya. Tun ina yarinya kamar yadda na ji mami na na faɗa idan su uncle da yaya Jabir sun taso ni a gaba suna tsokana. Har na ƙarasa inda Uncle Fahad ya gaya min ban ga kowa ba, hasali ko mota ɗaya babu. Hannuna na sa cikin aljihun rigar sanyi na, na ɗauko wayata na kira Uncle Fahad. Ina gaya masa gani a wajen amma ban ga kowa ba. Kashe wayan yayi kusan mintuna 3 wata baƙar mota ta faka a gabana. Sosai motar ta bani tsoro ganin ta baƙa wulin sai walwali take, gilas ɗin motar tinted ne shi yasa baka ganin wanda ke ciki.
Ƙafarsa ya fara sakowa waje kafin ya fito gaba ɗayansa. Subhanallah, na ce a fili. Ganin yau gani ga Balaraban ƙasar Saudiyya, sam ban yi zaton yana jin Hausa ba, shi yasa ban ce masa ƙala ba. Ya jima yana kallo na kafin na ji muryarsa mai daɗin sauraro kamar baya son magana. Ya ce, "Are you Su'ad?" Ya tambaye ni, yana taɓe fuska kamar ya ga kashi. Ina girgiza kaina na ce, "Yes." Taɓe baki ya yi, kana ya ce, "Amma kika tsaya ɓata min lokaci, don Allah wuce ki kai ni gida." Ni dai sakin baki na ina kallon sa, yadda na ji ya yi Hausa raɗau. Ƙin shiga motar na yi har sanda na fara jiyo jiniyar 'yan sanda. Motoci baƙaƙe cike da 'yan sanda da bindigogi, sai wata farar mota a tsakiyarsu, sannan wata irin ta ɗin shaƙe da 'yan sanda. Har sun gifta mu, na ga sun yo baya sun tsaya daidai inda nake. Da sauri ɗaya daga cikin 'yan sandan ya duro daga saman mota ya buɗe murfin ƙaramar mota da suka sauko a tsakiya. Ya Muktar ya fito daga motar ya fara takowa inda nake tsaye. Kamewa na yi ina bin sa da kallo har ya ƙaraso inda nake. Na sara masa tare da faɗin, "You are welcome, sir. Welcome, Su'ad. Me kike tsaye a nan wajen?" Uncle Fahad ne ya ce na zo na tafi da baƙonsa gida. Hannu Yaya Muktar ya bawa baƙon Balaraben suka gaisa. Kana ya umarce sa da ya shiga motarsa, ni kuma ya tasa ƙeyata zuwa tasa motar inda na tarar da babbar yayarmu Fatima zaune a ciki. Ita ma tambaya ta ta yi mai nake tsaye a bakin titi. Na ba ta amsa kamar yadda na ba wa mijinta. Ba jimawa muka koma gida, na shiga ciki. Hannuna ɗauke da Sajjad ɗan Anti Fatima. "Ke kuma ina kika samu wannan yaron?" Mami ta tambaye ni tana amsar Sajjad da ke hannuna. Kafin na bata amsa Daddy ya shigo. Wani tsalle na yi na ɗane Daddy ina masa sannu da zuwa tare da tambayar sa yaya jikinsa. Ummi da ke biye da bayan Daddy ta daka min tsawa tana faɗin na sake sa, ban ga bai shi da lafiya ba. Ni ko sauraron ta ban yi ba. Na ci gaba da maƙalƙale Daddy da shi ma yake murnar ganina, yana faɗin, "Auta, me mami take baki ne? Na ga kin yi ƙiba kamar baki ba." Dariya na yi ina bin ƙofa da kallo. Ganin shigowar Uncle Fahad da baƙon Balarabansa, da gani zaka san ba ƙaramin farin ciki suka yi da ganin juna. Ni fa har ga Allah mamaki baƙon nan ke bani yanda na ji Hausa raɗau a bakinsa kamar jakin Kano yana gaida su Daddy. Yadda suke amsawa cikin sakin fuska ya tabbatar min sun san sa. Bayan sun gama gaisawa, kai tsaye Uncle Fahad ya ja hannun Balaraban baƙonsa suka wuce sashen samarin gidanmu. Babi ce ta umarce ni da na kai wa su Uncle Fahad abinci, na kuwa ɗauka zuwa ɗakinsa. Suna baje saman bed sai hira suke. Na yi sallama na shiga ina ajiye homas ɗin hannuna. Baƙon Balarabe ya kalle ni kallon da na kasa fassara sa, wanda ban cika ganin irinsa a wajen kowa in ba uncle ɗina Fahad ba. "Wai da gaske wannan Su'ad ce ta girma haka?" Baƙon ya tambaya yana kallon Uncle Fahad. Zama na yi a kan kujera ina kallon Fahad ɗin da ji amsar da zai basa. Ai kuwa na ji yana faɗin, "Ita ce mana, kaga ta zama 'yan mata ko?" Ɓata rai na yi ina kallon Uncle Fahad ba tare da na ce komai ba. Na saba sosai da Uncle Fahad, kusan komai tare muke yi da shi, kama daga cin abinci, buga ƙwallon ƙafa, ya kai ni makaranta ya ɗauko ni. Don duk cikin samarin gidanmu ba ni da amini kamar Fahad. Ganin zaman da na yi na jiran ya zo mu ci abinci ne ya sa ya ce, "Yau ina da baƙo, ba zan ci abinci da ke ba, ki je ku ci tare da Daddy ko Ummi." Na ɓata rai tare da miƙewa ina faɗin, "Ai dai baƙon naka zai tafi, za ka dawo ka same ni, ni kuma a sannan zan canza amini na koma wa Yaya Yazid." Ina gama faɗar haka na fice a fusace. Ina bugo musu ƙofa. Murmushi Fahad yayi yana bin Fuad da kallo. Ganin yadda ya bi Su'ad da kallo har ta fita bai kawo komai a ransa ba ya ce, "Ka ganta nan 'yan rigimar gidan nan kenan. Haka take, hukuma ce ita sai da lallashi." Murmushin gefen baki Fuad yayi ba tare da ya kalli inda Fahad yake ba yana sauke boyayyar ajiyar zuciya. Kwanan Fuad 2 a gidanmu bana shiga sabgarsa, haka shi ma bai shiga tawa, ko gaisuwa bata taɓa haɗa mu ba. Haka kurum dai ina son ganinsa, shi yasa sau tari nake zuwa wajen Uncle Fahad in na san suna tare. Wasa-wasa na fara gane son baƙo ya shiga zuciyata.
Mami tana zaune a bedroom ɗinta. Na shiga da sallama, zama na yi kusa da ita ina wasa da zoben hannuna da Uncle Fahad ya kawo min kwanakin baya da ya je Saudiya Umara. Mami, wannan bakon Balaraban waya ina Uncle ya samo sa? Ya zo ya zauna wa mutane a gida, duk ya hana mu sakewa ni da Uncle ɗina. Mami kallo na tai tana murmushi. Abokin Fahad ne tun zamanin secondary har ma da jami'a. Shekarunsa 10 kenan yana Canada. A can yake aiki tun bayan kammala karatunsu na jami'a. Ƙanin mahaifinsa ya samar masa aiki a can. Miƙewa na yi na koma ɗakina ina shirin tafiya makaranta. Yau lecture ɗin yamma nake da ita. Tsaf na gama shiri na cikin doguwar rigar atamfa kamar yadda na saba. Kusan rabin kaya na duk dogayen riguna ne. A cewar Uncle Fahad, wai doguwar riga ta fi min kyau. Shi yasa in muka kai ɗinki kan na ce komai yake gaya wa tela ɗin a min doguwar riga. Tun ina beta har na saba, ko ni ɗaya na kai ɗinki ita ɗin nake cewa a min, saboda ina son duk abin da uncle ɗina ke so kamar yadda shi ma yake son abin da nake so. Rolling mayafi ƙarami na yi na fita ina baza ƙamshi. Uncle na tarar a falo shi da baƙonsa wanda ya kafe ni da damsassun idanuwansa kamar na mai jin barci. Har na ƙaraso na zauna hannun kujerar da uncle ke zaune a kai. Kin yi kyau bestie, irin wannan tashin ƙamshi haka sai ina. Uncle, ina da lecture yau, na shirya, ka tashi ka kai ni. Bestie, fita nake son na yi, ina da fashion, amma bari na ajiye ki, in ya so in kika tashi zan sa Sebin ya ɗauko ki. Miƙewa muka yi a tare muka jera zuwa wajen adana motoci na gidan. A hankali uncle ke tuƙin motar kamar baya so, yana yi yana kallo na. Wani bin ya yi murmushi, wani bin ya kashe min ido ɗaya. Ni dai ban ce masa komai ba har ya ajiye ni cikin school ɗinmu. Yana ɗaga min hannu har ya bar harabar makarantar tamu. Ji ne an riƙo hannuna, na juya da sauri ina kallon ƙawata Amira da ke min dariya. Ta ce, na kasa gane muku ke da Uncle Fahad kamar wasu masoya, koyaushe kuna tare, jibi yanda yake wani ɗaga miki hannu yana kashe miki idanu kamar yana gaban budurwarsa. Dariya na yi tare da soma tafiya ina faɗin, ina kika ga Amini ya koma masoyi? Akwai abota mai ƙarfi a tsakaninmu, shi yasa kowa yake mana kallon masoya, amma ni sam ba ma haka da uncle, ban taɓa masa kallon masoyi ba. Yanzu dai na faɗa soyayya wacce nake zaton za ta wahalar da ni dan na ɗauko da zafi. Har muka gama lecture na fita zuciyata maƙale da tunanin baƙon uncle. Zuciya da ruhi na ɗokin komawa gida na yi tozali da kyakkyawar fuskarsa mai cike da annuri da ke sanyaya zuciyata. Wajen da na hango motar gidanmu na dusa. Ƙofar baya nake ta ƙoƙarin buɗewa amma ta ƙi buɗuwa, sai ta gaba da na ga an buɗe min da sauri na shiga. Duk a zatona uncle ne, sai da na zauna ina buɗe jakata ba tare da na kalli wanda ke ciki ba. Na ce, uncle, amma ka yi saurin dawowa. Jin bai ce min ƙala ba ya sa na ɗago ina kallon sa. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Kukan Zuciya.
Kowa ya